الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Litinin, 19 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 5 ga watan Julai shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda na Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam Bin Salim As-Suhaimi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alheri. Duk mutumin da zai bi wannan tafarki na salafiyanci, to ya salafiyancin da gaske, ya hau doron hanya a bisa fahimtar nassin Alkur'ani da hadisi irin yadda Annabi ya ɗora sahabbai a kan shi. Kakka zo da tunaninka da ra'ayinka a wannan harkan. Ba a karɓan tunanin wani ko ra'ayin wani, fahimtar wani ko fatawan wani. Ana amfani da fatawa ne da fahimta irin na Annabi da sahabbai kaɗai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. A karatun da ya gabata mun ja baƙin da mala yake cewa fa innahu ma min firqatin, yanda al'amarin yake, babu wata ƙungiya, wala ta'ifatin, ko wasu tawaga na tafiyan wasu al'umma, illa walaha min al-aqwali, face sai an same su da zantuttuka, wala itikadat, da kuma ƙudurin zuci. Za a same su da tarin aƙidin da ma yukhalifu kitaballahi wa sunnata rasulihi. Za a samu suna da aƙidan da ta saba ma littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda buga misali ne da bayanin da Ibn Hazmin Zahiri ya yi a cikin littafin shi mai suna Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, dangane da Asha'ira, aƙidan Asha'ira, waɗannan masu alwujudu wal qidam wal mukhalafatu, waɗanda suke da aƙidan littafin Hayatul Islam, Ibrahimul Laqani, Ida'atud Dijunna, da dai waɗannan tarkacen. Su ne masu aƙidan cewa duk annabin da ya zo, sanda annabin ya rasu, to annabtan shi ya tashi aiki, littafin da ya zo da shi ma ya tashi aiki. A aƙidansu, daga ran da annabi ya rasu, to an gama cin kasuwan annabtan shi duka, ba abin da za a ƙara moriya nashi. Wannan ya sa kaga suke iya farautu aƙidu iri-iri su ɗauka suna bi. Za mu zo cikin littafin nan da izinin Allah, za ka ji irin waɗannan tarkace da irin wannan shiriritar. Irin wannan aƙida na Asha'ira ita ce aƙidan sufaye. Wannan ya sa Ibn Saba'in yake cewa laƙada hajjar buna Amina ta wasi'an iz qala la nabiyya ba'di. Wai ɗan Amina ya takura mai yalwa, ya ce ba annabi a bayan shi. Wannan aƙidan ce 'yan Shi'a suke da ita da suke cewa bayan rasuwan Annabi sai da kwana 40 ana ma Fatima wahayi. Haka suka ce mala'ika Jibrilu yana sauka kan a'immansu yana masu wahayi. Kun gano wannan da kyau ko? To duk waɗannan tarka-tarka da tarkacen, in ka ɗauko ka haɗa su da Alkur'ani da sunna, sai ga suna karo. Domin Allah madaukin sarki yana cewa Annabi shine cikamakin annabawa. Haka sannan kuma a hadisi Annabi ya ce la nabiya ba'adi. Kaga aqidan waɗannan a bisa misali kaɗai, ba aqidan su ta ci karo da Alkur'ani da sunna. To aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a babu wannan ruɗanin ko wannan ɗarkaniyan ko wannan hayaniyan a ciki baki ɗaya. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan? Shi yasa ba za mu bi manhajin kowa ba sai manhajin da Annabi ya ɗora sahabbai a kai. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wannan magana mala ya ce kala Shekul Islam Ibn Taimiyya.
Shehun musulunci Ibn Taimiyyat al-Harrani ad-Dimashqi Abul Abbas alaihi rahmatullah yake cewa wal haqqul khalis, tsantsan gaskiya, allazi la batila fihi, wanda babu tarkacen ƙarya da ɓanna a ciki, ma Ahlus sunna wal jama'a. Wannan gaskiyan tana tare da Ahlus sunna wal jama'a ne. Wa haza ma'arufin bitatabbu'i fi kasirin min al aqaid. Zaka fahimci wannan idan ka bibiyi da yawa daga cikin aƙidin da mutane ke ƙudurcewa, wal usul, da kuma irin usulul aqaid ɗinsu, za ka fahimci cewa dukkaninsu akwai rashin gaskiya, akwai kafirci da zandaka cikin aƙidunsu. Kuna gane wannan da kyau ko? Aƙidan Ahlus sunna ne kaɗai babu irin wannan ruɗani da hayaniya. Sai ce unzur tariqul wusuli ila ilmil ma'mul, ka karanta wannan littafi, a nan ne mala ya ɗauko wannan bayani a shafi na 22. Duk wannan bayanan da muke yi fa jama'a, ba a shiga asalin ma littafin Kun Salafiyan Alal Jadda ɗin ba. Har yau muna jin muƙaddima ne. Kun gano wannan da kyau? Ko daga muƙaddiman aka tsaya, lalle an yi bayani. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Lizalika kana Ahlus sunna, mala ya ce to da wannan ne Ahlus sunna suka zama khairu firaq hazil umma, su ne mafi alkhairi daga dukkanin ƙungiyoyi da rarrabuwan wannan al'umma. Wa awsat tawa'ifiha, kuma su Ahlus sunna su ne 'yan tsaka-tsakiya na dukkanin jama'un da ke danganta kansu zuwa ga al'umma, zuwa ga addini, zuwa ga manzan Allah. To Ahlus sunna su ne kaɗai waɗanda suke su ne 'yan wasatiyya. Fahimu ta'ifatul mansura, Ahlus sunna su ne ta'ifatul mansura, wa humul firqatun najiya. In ka so ka ce su ne ummatul khair, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ahlus sunna su ne ummatul wasatiyya, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Ahlus sunna su ne ta'ifatul mansura, sannan su ne firqatun najiya, la yadurruhum man khalafahum wala man khazalahum. Wanda ya saba masu ko ya tawaye ya bar su, ba abin da zai cutar da su. Ana gane ta'ifatul mansura ne ko firqatun najiya ko ummatul wasatiyya ko kuma ummatul khairiyya, shine suna tafiya a bisa wani tsari tare da wasu, sai wasu su janye. Idan kaga janyewansu bai wargaza wannan harkan ba, to ta'ifa mansura ce. Shine la yadurruhum man khalafahum wala man khazalahum. Duk wanda ya tabar da su, duk wanda ya bar su, ba zai cutar da su da komi ba. Amma idan kuna tafiya sai wasu suka janye, sai kaga al'amarin ku ya watsi. Kun gano wannan da kyau ko? To ba ku ne ta'ifatul mansura ba. Misali a zamanance, lokacin da aka zo a siyasance a Najeriyance, aka ce an yi jam'iyyar adawa, an zo an yi maja. Ba ca nake akwai jam'iyyar da aka dinga watse mata ba? Eh, aka dinga, aka dinga, aka yi tawariya, aka yi waye, aka yi waye, an yi wannan. Wannan watse mata da aka yi, ta cutu ko bata cutu ba? To ba ita ce ta'ifa mansura ba, ba ita ce firqatun najiya ba, ba ita ce ummatul khairiyya ba, ba su ne ummatul wasatiyya ba. Kuna gano wannan da kyau ko? Ana nan idan wannan ɗin ma da suke majan suke kaza, wani goguwa ya juyo, aka yi wata, aka yi ta komawa daga nan zuwa can, daga nan zuwa can, har aka waye gari wannan bata kai bantanta ba. Ita ma ba ita ce ummatul khairiyya ba, ba ita ce wasatiyya ba, ba ita ce duk abin da muka lissafa ba. Kuna gane wannan? A duniyance na buga muku misali. To haka idan ka shigo cikin addini, kuna gudanar da harkan addini, sai aka waye gari wasu sun janye daga gare ku, to sai a gani wannan janyewa akwai illan da ya muku, sai a ga babu. To ku ne ta'ifa mansura. Kakku damu, duk wanda ya tafi ma ya fi jirgin sama tashi, ya fi ruwa gudu, ya fi duk abin da zai fi tafiya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma kana ganin an yi shar goguwa ɗaya te muku timbir, to an samu matsala, ba ku ba ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. A ba ku ba ne.
Allah maɗauke sarki ya tsare mana imaninmu. Kuna gane misalin? To a ci gaba da buga shi. Allah maɗauke sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala a ƙasa yake cewa unzur wasatiyyatu ahli sunna bainal firaq. Littafi ne wani malami ya rubuta, wasatiyyatu ahli sunna bainal firaq. Cikin ƙungiyoyi gaba ɗaya ahli sunna su ne ummatul wasatiyya. Ya ɗauko wannan bayani a shafi na 287. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wannan littafin yana daga cikin littafin da za mu karanta. Kun gane? Kuma ina ma sha'awan ya zama za mu karanta shi ne a lokacin da muka zo tahajjud, ɗan nasiyan da ake na minti 10, minti 15 ɗin nan. Ai na ganin an yi wannan abin yayi ko? Eh, yayi. Allah ya sa mu dace. To ga masu littafi su nemo shi. Mala yake cewa wahum kama qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Wannan al'amarin yayi daidai da maganan da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya faɗi, ya ce wastun fin Nihal kama anna millatal Islam wastun fil milal. Ahalus sunna su ne 'yan tsaka-tsakiya cikin ƙungiyoyin addinin musulunci. Addinin musulunci ɗungurungum ɗin shi shi ne kuma ɗan tsaka-tsakiyar sauran addinai baki ɗaya. Yanda musulunci shine tsaka-tsakiyan addinai, to haka ahalus sunna suke tsaka-tsakiyan ƙungiyoyin cikin addinai cikin musulunci. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yanzu a cikin musulunci akwai duk tarkacen da muke faɗi ko? Shi'a, sufanci, abin nan, khawarijanci, rafi, duk da wannan hayaniya. To Ahlus sunna su ne wasatiyya. In kuma ka ɗauko addinai, to addinin musulunci shine addinin tsakiya-tsakiya. Ana fahimtar wannan misalin? Ibn Taymiyya yayi wannan bayani a cikin Fatawa, Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 4, shafi na 140 daidai. Wa min al ma'lum, malai ce abu ne sananne, anna Ahlus sunna wal jama'a, su Ahlus sunna wal jama'a, hum ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su ne sahabban annabi, wa hum tabi'una lahum bi ihsanin. Sannan Ahlus sunna su ne da tabi'ai, almajiran sahabbai da suka biyo bayan sahabbai da kyautatawa. Wa man sara ala manhajihim, da duk wanda ya bi manhajin annabi da sahabbai da tabi'ai, su ne Ahlus sunna. Duk wanda ka same shi ko yana kurin cewa shi Ahlus sunna ne, amma ba manhajin annabi da sahabbai da tabi'ai yake bi ba, ba Ahlus sunna ba ne, sai dai sojan haya ne. Kun gano wannan da kyau ko? Ya an hayo shi ne don ya kawo ruɗani cikin Ahlus sunna, sojan gona ne. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Ahlus sunna yana bin manhajin annabi da sahabbai ne ba kwana. Da fatan mun gano wannan da kyau. Wasalaka tariqatihim ila yawmiddin, kuma ya bi hanyar annabi da sahabbai da tabi'ai har zuwa ranar kiyama. To wannan Ahlus sunna wal jama'a tana dogewa har zuwa ranar kiyama ga duk wanda ya bi wannan hanya. Fasara biyu ne muku. Fassaran farko, annabi da sahabbai da tabi'ai har zuwa tashin kiyama, duk wanda ya shiga wannan manhajin ana ce mashi me? Ahlus sunnati wal jama'a. An gane wannan? Wanda yake kan wannan tafarkin kuma zai zauna kan wannan tafarkin har abada, ba yau ya shiga ya fita ko ya taba shiga a ce to a cin da ya taba shiga Ahlus sunna ba ne. A'a, ba a haka. An fahimci wannan? To wannan yana buƙatar mu ƙara sharhi in Allah ya kai mu gobe. Ku sa alama akan inda ya ce wa minal ma'lum. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.